Ce ya bar jam'iyyar APC, amma har yanzu bai faɗi jam'iyyar da ya koma ba. To shi ya kasa ya fito ya faɗi cewa ya bar jam'iyya, amma su al'ummar jihar Zamfara, duk wani wanda a elders a jihar Zamfara ya san ba APC yake yi ba. Yanzu haka ina so in tabbatar maka, Biredi TV, akwai list ɗin shi da za a bashi mukami, yana ofishin SSG na wannan gwamnati ta jihar Zamfara. Shi ya sani, kuma ina so in sanar da shi, idan yana ganin kamar mutane ba sani ba, to wallahi mutane sun sani, kuma mutane suna kallon shi da wannan. Ina so in sanar da shi wannan, kuma ina son in ƙara tunatar da shi cewa shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da ya ji majalisar wakilai sau uku, ba mu tare da shi ya yi su. Kuma kamar yadda ni ce, ya ci zaɓen shi hands down 2011, gwamnati ta faɗi a wannan lokaci ta jihar Zamfara. Kuma kamar yadda ni ce, shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba mu tare da shi, Allah ya ba shi gwamnan jihar Zamfara 2019. To don ka bar jam'iyya, ko ka ce baka zaɓe ne, ko ka ce baka yi ne, Allah nan da ya bashi yana nan, kuma shi ke badawa. Sannan Allah nan ya ɗauko shi ya bashi minista na gwamnatin tarayya, wanda wasu suke kira da ƙaramin minista. Ni abu da na ɗauka da ƙaramin minista da babban minista, ai duk minista ne. Sannan mutum zai shekara 8 ya ƙara gwamnan shi, amma so ya kai ya samu kujerar ta ƙaramin minista. To shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina kira gare shi da Allah ya hita batun duk wasu maganganu da ake yi, ya tsaya ya ci gaba da aikin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora mashi domin samun nasarar gwamnatin Alhaji Bola Ahmad Tinubu da sauran jihohin Najeriya, jiha 36 da bakwai gami da a babban birnin tarayya Abuja, don tunkarar zaɓe na 2027 in Allah ya kai mu. Kuma shi ne gwamna na farko wanda ya kawo tarihi a jihar Zamfara, wanda ya ce a zo a haɗu a yi gwamnati ta haɗa kai, wanda sanadiyyar shi ne taimakon da ya mana mu tsohin 'ya'yan jam'iyyar APGA, ya jawo hankalinmu da shi mai gidan namu, muka yadda, muka aminta, muka koma jam'iyyar APC. To mu muna da amana, muna da alkawali, kamar yadda ya sani lokacin da muna jam'iyyar mu ta APGA, duk wata jam'iyya ba ta ba mu shawa, duk wata gwamnati ba ta ba mu shawa. To ta yaya yanzu mun shigo cikin gwamnati, mun yi mu'amala da mutanen nan, kyakkyawan mu'amala, suna mutunta muna mutunta su, wani dalili ya sa a ce mu bar su mu koma wani wuri? Ai bai yi haka nan. In mun yi haka nan, mun ma yi butulci, domin kamar yadda nace, babu wata gwamnati da ta taɓa taimakon mu irin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Roƙi wannan, kuma mutane sun yi addu'a kuma sun karɓa. Ashe don ka ce kana son Hassan baka son Husaini, wannan soyayya ba ta gaskiya bace, kuma shi Hassan ba zai yadda kana son shi ba. Don ka ce kana son Husaini baka son Hassan, shi Husaini ba zai yadda kana son shi ba. Don mi? Don baka son dan uwa ne. Kuma ita jam'iyyar APC, kamar yadda mai girma jagora ya ce, jam'iyyar APC guda ce, kuma an kashe gida gida, ba magana gida gida, amma shi yanzu ya ware tamkai ya yi gidan siyasa shi ne. Kuma ina son in tunatar da shi da dukkanin magoya bayan shi cewa kallon da ake yi masu a jihar Zamfara, suna zuwa suna maganganu kayan watsa labarai, su kallon da ake yi masu, ana kallon su kamar ba su san abin da suke yi ba a harkar siyasa. Ina son in tunatar da shi, a shi kai ne ya huɗu cewa in an tsaida mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, za su ba APC, ba su tare da shi ya. Sannan cikin yaran shi waɗanda yake sa suna maganganu, sun zo suna maganganu cewa idan an tsaida Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun takarar gwamnan jihar Zamfara, za su mahita APC. So ba amma ɗauki suna cikin APC ba. Kamar yadda ka ji na gaya maka cewa duk mutumin da an ce jam'iyya guda ce, an hana gida gida, ka zo ka yi taro, ka yi naka gidan siyasa, ka yi faction ɗinka, so da ma hitai ya yi ya koma wata jam'iyya wadda yake da sha'awa, babu wanda ya isa ya hana shi. Kana da ire-iren su da yawa a jihar Zamfara. To ka ansa kira, ka hito, ka tsaya, ka yi da sauran shekara ka 4, ka ci gaba da malalo ayyukan alherin da ka saba a jihar Zamfara. SSA, SA, ka ba da mukami kusan 8,000 da wani abu a jihar Zamfara. Mutane sun amfana, sun ji daɗi, yanzu na nan suna jiran ka dawo su mai da biki. Waɗanda ma suka yi abubuwan da suke so wancan lokacin sun gano kuskuren su. Ina da tabbaci da ikon Allah da yadda Ubangiji, in ka dawo za su mai da biki. Saboda haka, kamar yadda na ce, Zamfara APC ake yi, kuma su jagora su yi mana duk abin da ya kamata su yi mana a jihar Zamfara. Wallahi in ka duba ka gani, don mutumin da ya tafi nan tsakani da Allah, za ka ga cewa yana cikin ruwan asiri da kwanciyar hankali. Don mi? Don ya huɗa nan tsakani da Allah. Akwai wani bawan Allah ana ce mashi Alhaji Ahmadu Mai Aya Tsafe, zonal ne namu na jam'iyyar APC. Ya ce mai jama'a, na ce Alhaji, ya ce mai jama'a, ba dai kai huɗu daga tsakaninka da Allah ba? Na ce wallahi Alhaji na yi tsakanin da Allah, don har ƙasa na yawo ina kamfen cikin Tsafe. Ya ce to da ikon Allah, Allah zai maka mahita. So in ka duba a gani kuma, babu gwamnati a jihar Zamfara, amma Allah ya yi mana ruhin asiri kuma ya mana mafitar. Don haka duk wanda ya ce bai yarda da jagorancin a mai girma Marafan Sokoto ba, Da mai girma Matawallen Maradun. Duk wanda ya ce bai da jagorancin su ba, so ne ina ganin ba APC yake yi ba, kuma ba ita ke mafata alheri ba, kuma ba ita ke son nasarar ta ba 2027 Allah ya kai mu. Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda aka sani, suna na Honorable Bello Usman Tsafe Mai Jama'a, wazirin biya biki, kuma chairman na tahiyar wannan ƙungiya tamu mai albarka, tsofaffin 'yan APGA wa'anda suka yi wanka zuwa jam'iyyar APC a halin yanzu, wanda aka yi sani da All APGA 10% Zamfara State.
A Mai Jama'a.
Na'am.
A wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV na wani Mai Biredi TV ba.
Haka.
Wanda mun sani akai-akai kakan ziyarta wannan gidan TV namu, inda muke tattauna da kai akan al'amura da dama, musamman wanda shahi siyasa, siyasan ma a jam'iyyar kuta APC. Yau ga ka a wannan gidan TV namu, za mu so musamman makasudin ka na ziyartar mu a yau.
To, alhamdulillahi, a Mai Biredi TV, kamar yadda ka tambaye ni, na farko dai ina amfani da wannan dama domin miƙa cikakkar godiya ta ga mutanenmu wa'anda muka yi kira su hito domin tarban mai girma minista a ma'aikatar tsaro ta gwamnatin tarayya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Mutanenmu sun ansa kira, wanda wasu mun tahi sun tahi Tsahe, wasu sun tsaya Kwatarkwashi. So ina amfani da wannan dama in yi godiya gare su tare da fatan kowanensu ya koma gida cikin ƙoshin lafiya, da kuma dukkanin mutanen da suka ziyarci wannan taro wanda aka yi, gagarumin taro na tarban mai girma minista. Ina amfani da wannan dama, Allah ya saka ma kowa da alheri. A wannan yana daga cikin makasudi na zuwa wannan gidan TV naka mai albarka, da sauran maganganu masu muhimmanci su suka kawo ne a yau a daidai wannan lokaci. Bayan haka, ina so in amfani da wannan dama bisa ga wasu maganganu da muka jiya suna yawo a yanar gizo daban-daban, waɗanda ya kamata in ce wani abu game da waɗannan maganganu. Na farko dai, a tsohon mai gidanmu Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ya zo ya yi taron shi ranar Laraba kamin namu ranar Talata, kamin namu taro na ranar Alhamis. A wurin taron shi ya yi maganganu irin nashi waɗanda ke gani ya kamata ya yi. Ya nuna cewa yana tare da mai girma jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, amma baya tare da makwabcin Zakas. So idan aka ce makwabcin Zakas, duk wanda ke Zamfara ya san wa ake nuhi. Wannan maganganu da ya yi, ina son in tunatar da shi cewa shi jagora ya yi taro, duk wani mai ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya halarci wannan taro wanda jagora ya yi. Kusan duk wanda ba gani ba, so in dai yana cikin masu ruwa da tsaki waɗanda ke gudanar da tafiyar APC a jihar Zamfara, so baya tare da wannan jagoranci ko wannan shugabanci. Ina iya tunawa mai girma minista bai zo ba, amma saboda muhimmancin shi da matsayin shi an kira shi ta waya, aka sa handsfree, aka sa ga microphone. Duk wanda ke wannan hilin taro ya ji maganganun da ya yi, kuma mutane sun yi maraba da maganganun da ya yi, mutane sun ji daɗin maganganun da shi mai girma minista ya yi. Bayan haka kuma na ji wasu maganganu da suke yawo yanzu. Misali, mai girma minista an zo an taro shi, duk wani wanda ke stakeholders a jihar Zamfara an tafi da su wurin tarayya, wasu kuma sun taho tare da shi. Amma abun mamaki ga wanda yake ikirari, yake kiran kanshi da sunan dan jam'iyyar APC ne, ya sa yaran shi wanda yake kira a wani, akwai wani yaro wanda ya nada a matsayin DG media na shi, wanda shi ya jagoranci wai wanke titi, aka zo aka wanke titi da fastoci na shi tsohon mai gidanmu Lokacin da suke wannan wanke titi. So kai da kake kiran kanka a matsayin kai dan jam'iyyar APC ne, so shugabanni na jam'iyyar APC da duk masu ruwa da tsaki da masu yi ma jam'iyyar APC fatan alheri jihar Zamfara su ne suka zo suka wuce. To sai ka zo kana wanke titi. So wannan wanke titi da kake, mu ba mu san wa kake wanke ma titi ba. Kuma shi jagora ya yi kira cewa APC guda ce a jihar Zamfara. Duk wanda bai tare da wannan shugabanci, to ba jam'iyyar APC yake yi ba. Asali ma shi Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, ina so in tunatar da shi, saboda ko lokacin da ina tare da shi, ni na cikin mutanen da suke faɗa mashi gaskiya. Shi ya sani, ni na sani, kuma kowa ya san haka. Ina son in tunatar da shi, su al'ummar jihar Zamfara kallon da suke yi mashi, shi ba ma ɗan APC ba ne, ɗan jam'iyyar PDP ne. In bai sani ba, ina son ya san wannan. Sannan wurin taron mai girma minista, akwai wata magana da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya yi, Malam Ibrahim Wakkala Liman, yake cewa yana so ko yana roƙo ko yana kira mai girma jagora da shi da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun su ci gaba da kasancewa Hassan da Usaini. Ya roƙi wannan, kuma mutane sun yi addu'a kuma sun karɓa. Ashe don ka ce kana son Hassan baka son Husaini, wannan soyayya ba ta gaskiya bace, kuma shi Hassan ba zai yadda kana son shi ba. Don ka ce kana son Husaini baka son Hassan, shi Husaini ba zai yadda kana son shi ba. Don mi? Don baka son dan uwa ne. Kuma ita jam'iyyar APC, kamar yadda mai girma jagora ya ce, jam'iyyar APC guda ce, kuma an kashe gida gida, ba magana gida gida, amma shi yanzu ya ware tamkai ya yi gidan siyasa shi ne. Kuma ina son in tunatar da shi da dukkanin magoya bayan shi cewa kallon da ake yi masu a jihar Zamfara, suna zuwa suna maganganu kayan watsa labarai, su kallon da ake yi masu, ana kallon su kamar ba su san abin da suke yi ba a harkar siyasa. Ina son in tunatar da shi, a shi kai ne ya huɗu cewa in an tsaida mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, za su ba APC, ba su tare da shi ya. Sannan cikin yaran shi waɗanda yake sa suna maganganu, sun zo suna maganganu cewa idan an tsaida Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun takarar gwamnan jihar Zamfara, za su mahita APC. So ba amma ɗauki suna cikin APC ba. Kamar yadda ka ji na gaya maka cewa duk mutumin da an ce jam'iyya guda ce, an hana gida-gida, ka zo ka yi taro, ka yi naka gidan siyasa, ka yi faction ɗinka, so da ma hitai ya yi ya koma wata jam'iyya wadda yake da sha'awa, babu wanda ya isa ya hana shi. Lokacin da mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya takarar ɗan majalisa 2003, ya ci zaɓe Bakura Maradun. Ya sake yin takara 2007, ya ci zaɓe Bakura Maradun. Ya yi takara 2011, wanda gwamnati mai ci a wannan lokaci ta haɗe zaɓe, gwamna ya haɗi, amma shi ya ci kujerar shi hands down a Bakura Maradun. Saboda haka magana wai wani ya ce wai Matawalle bai ya ci zaɓe ko mene. Sannan ina so in ƙara tunatar da al'ummar jihar Zamfara su sani cewa lokacin da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasa Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, ya zama gwamnan jihar Zamfara a 2019, mu muna jam'iyyar mu ta APGA, ba mu tare da shi. Duk kusan waɗanda ke cikin jam'iyyar APC yanzu ba su tare da shi, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi gwamnan jihar Zamfara a wannan lokaci. Kuma shi ne gwamna na farko wanda ya kawo tarihi a jihar Zamfara, wanda ya ce a zo a haɗu a yi gwamnati ta haɗa kai, wanda sanadiyyar shi ne taimakon da ya mana mu tsohin 'ya'yan jam'iyyar APGA, ya jawo hankalinmu da shi mai gidan namu, muka yadda, muka aminta, muka koma jam'iyyar APC. To mu muna da amana, muna da alkawali. Kamar yadda ya sani, lokacin da muna jam'iyyar mu ta APGA, duk wata jam'iyya ba ta ba mu sha'awa, duk wata gwamnati ba ta ba mu sha'awa. To ta yaya yanzu mun shigo cikin gwamnati, mun yi mu'amala da mutanen nan kyakkyawan mu'amala, suna mutunta muna mutunta su, wani dalili ya sa a ce mu bar su mu koma wani wuri? Ai bai yi haka nan. In mun yi haka nan, mun ma yi butulci, domin kamar yadda nace, babu wata gwamnati da ta taɓa taimakon mu irin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina kira gare shi da Allah ya hita batun duk wasu maganganu da ake yi, ya tsaya ya ci gaba da aikin da Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗora mashi domin samun nasarar gwamnatin a Alhaji Bola Ahmad Tinubu da sauran jihohin Najeriya, jiha 36 da bakwai gami da a babban birnin tarayya Abuja, don tunkarar zaɓe na 2027 in Allah ya kai mu.
Ba ka ganin cewa a wannan tsohon mai gida naku da kake maganar zai bar jam'iyyar APC ko ma ya riga ya wata, ba ka ganin cewa barin jam'iyyar APC gare shi Babbar illa ce gare ku ko 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ganin
Da ka taka mai Biredi TV.
Siyasa.
Ai tun da bai ce ya bari ba, har yanzu yana nan. Ai kaga akwai wani shi da ya nashi faction da abubuwan ba su yi mashi ba, ai zuwa ya tara 'yan jarida, ya tara ko kila ma kai kana ciki, ya ce ya bar jam'iyyar APC, amma har yanzu bai faɗi jam'iyyar da ya koma ba. To shi ya kasa ya fito ya faɗi cewa ya bar jam'iyya, amma su al'ummar jihar Zamfara, duk wani wanda a elders a jihar Zamfara ya san ba APC yake yi ba. Yanzu haka ina so in tabbatar maka, Biredi TV, akwai list ɗin shi da za a bashi mukami, yana ofishin SSG na wannan gwamnati ta jihar Zamfara. Shi ya sani. Kuma ina so in sanar da shi, idan yana ganin kamar mutane ba sani ba, to wallahi mutane sun sani, kuma mutane suna kallon shi da wannan. Ina so in sanar da shi wannan, kuma ina son in ƙara tunatar da shi cewa shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da ya ji majalisar wakilai sau uku, ba mu tare da shi ya yi su. Kuma kamar yadda ni ce, ya ci zaɓen shi hands down 2011, gwamnati ta faɗi a wannan lokaci ta jihar Zamfara. Kuma kamar yadda ni ce, shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba mu tare da shi, Allah ya ba shi gwamnan jihar Zamfara 2019. To don ka bar jam'iyya, ko ka ce baka zaɓe ne, ko ka ce baka yi ne, Allah nan da ya bashi yana nan, kuma shi ke badawa. Sannan Allah nan ya ɗauko shi ya bashi minista na gwamnatin tarayya, wanda wasu suke kira da ƙaramin minista. Ni abu da na ɗauka, da ƙaramin minista da babban minista, ai duk minista ne. Sannan mutum zai shekara 8 ya ƙara gwamnan shi, amma so ya kai ya samu kujerar ta ƙaramin minista bayan ya shekara 8 ya ƙara gwamna. Sannan duk wanda ka sani ya yi wani sabis, so in an ka bashi kujera ta ƙaramin minista, zai yi murna, zai ansa, kuma mutane za su taya shi murna, kuma zai yi alfahari da an bashi kujerar minista. To saboda haka ita jam'iyyar APC 2003, ni ban ɗauka cewa mun 2023, 2023 kenan, ni ban ɗauka cewa mun haɗe zaɓe ba.
2023.
Abin da yasa ban ɗauka cewa mun haɗe zaɓe ba, mutanenmu ne na cikin gida suka yi abin da suke so. Kamar yadda ka ji na gaya maka cewa shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ci zaɓe Bakura Maradun bayan gwamnati ta faɗi ta wannan lokaci. Saboda haka mutanenmu ne na cikin gida, saboda wasu dalilansu, suka yi abin da suke so, amma sai Allah ya dubi zuciyar shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun domin ya jarabta shi, kuma ya jarabta al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC waɗanda suka yi antifati, suka yi wake da shinkafa. Yau in ka duba ha gani, duk wanda ya wake da shinkafa nan kusan 90% suna cikin damuwa, amma duk wanda ya yi ta na tsakanin shi da Allah, za ka ga yana cikin annashawa da kwanciyar hankali. Domin mi? Domin shugabanninmu sun riƙe mu. Mulkin kawai ne Allah ya amsa, amma duk wata ni'ima ta dimokuraɗiyya Allah ya bamu da ita. Wallahi muna cikin ta kuma muna tare da ita, shugabanninmu sun riƙe mu. Don haka don wani ya ce wai in an tsaida Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba zai yi shi ba ko zai bar jam'iyya, ni wannan sai ina kira gare shi, tun da duk da yake da mai gida ne, har gobe ni ina kira shi a matsayin mai gida, domin ina kira gare shi ya koma ya sake nazarin wannan maganar, ya koma ya sake nazarin ta. In har Allah zai ba Matawalla gwamna 2019 ba tare da mu ba, so Allah zai ƙara bashi gwamna in har shi an kaɓe da. Kuma muna mu masu biyayya ne ga jam'iyya. Duk wanda jam'iyya ta yarda ta tsaida a jihar Zamfara, mun yarda da shi kuma mun aminta da shi, kuma za mu yi gangami, kuma za mu yi kira ga duk wani magoya bayan mu da mai mana fatan alheri. Don mu yanzu ma halin da muke ciki, har 'yan jam'iyyar PDP da yawan su waɗanda suna yi mana fatan alheri, kuma mu suke jira mu kira su kuma su ansa kira. Saboda haka ina kira gare shi cewa ya mai da wukar shi kubi, kuma maganganun da yake cewa yana tare da jagora, wataƙila yana son jagora ya shigo ciki ya yi sulhu. To in ma haka ne, ai shi sulhu alheri ne. So mai girma jagora, in haka ne, ya yi magana da shi, ya dawo ya shirya su da ɗan uwa ne, amini ne, takwara ne, Usaini ne, ya shirya su a ci gaba da hulɗar siyasa. Kamar yadda kowa ya sani, masu iya magana suna cewa ita siyasa ba ta da maƙiyi na dindindin, kuma ba ta da masoyi na dindindin. Wannan magana gaskiya ne, wannan ba abun mamaki ba ne, domin shi kan shi mai gidanmu, in ina iya tuna abubuwan da sun kai ta faruwa tsakanin shi da mai girma jagora, in an ce zai dawo ya hau membari ya ce na yarda da shugabancin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, zan ce wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba. Na san maganganun da yake faɗi gabana, na san maganganun da yake, shi ya san maganganun da yake faɗi gabana. Saboda haka tun da ma abun ya zama haka, mu all the APGA 10% Zamfara State da dukkan masu yi mana fatan alheri, shugabanni da mabiyanmu, mun aminta. Don mun yi wani zama koyau kafin in zo nan wurinka, akwai Honorable Rabiu Bature, tsohon chairman na jam'iyyar APGA, mun yi zama da su, mun yi zama da sakataren wannan tahiya, Honorable Rabiu Ahmad Kaura, wanda shi Exco ne na jam'iyyar APC na Kaura Local Government. Akwai Honorable Awalu Yahaya Bungudu, shi ma exco ne akwai na Bungudu Local Government. Akwai Honorable Sanusi Sabo Gusau, shi ma exco ne na jam'iyyar APC na Gusau Local Government. Akwai Honorable Sanusi Mai Manja Gumi, shi ma exco ne na jam'iyyar APC na Gumi Local Government. Akwai Honorable Shehu Ahmad Bukuyum, shi ma exco ne, da dai duk sauran shugabanni. Mun yi zama mun kai ƙarshe. Mu muna ma kira ga shi mai girma a tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, da ya ansa kira ya hito ya tsaya takarar gwamnan jihar Zamfara 2027 don ya cika sauran shekarun shi 4 da suka rage. Daga nan Allah ya ba kuma wanda zai ci gaba da yi ya ci gaba da yi. Akwai wani dan Gumi ana ce mace ko Garba Wasa ko mene, ya ce shin Matawalle ko kai ka Makka, shin me ya ka tsoro? Shin ɗan an babu ko zanen goya shi? Kai da Allah ya azurta da kwamandodin yaƙi irin su Honorable MD yanzu Shehu Dan Fulani Gusau, MD kuma shugaban inshura na gona na ƙasa na Najeriya. Allah ya azurta ka da ire-iren su waɗanda za su hito su yi yaƙi irin na siyasa su tare maka daga, shi me yake shakku? So mu muna roƙo gare ka, muna kira gare ka, don Allah ka anso, ka hito ka ansa kira. In har za ka ci zaɓen ka 2011, gwamnati ta faɗi ta jihar Zamfara, kai ka ci zaɓen ka. Kuma tun da ka tafi 2003, ka tafi 2007, ka tafi 2011, kai ke cin Bakura, kai ke cin Maradun, kai ke cin su. Amma wannan wani dalili ne ya sa, kamar yadda ni ce, Allah shi ɗaya san dalili, domin shi Allah yana da hikimomi ne. Allah yana so ya gwada mu, mu al'ummar jihar Zamfara, cewa ya yi mana ni'ima wadda mahi akasari mutane ba su kalli ni'imar nan ba. An zo an yi kamfen da harkar insecurity, an yi kamfen da harkar tsaro, kana ta bakin ƙoƙarinka, ka ɗunke can, ka ɗunke can, aka rena. To sai Allah ya ɗauke ka, sai ya ba ku kujerar minista don a kawo wani, domin mutane su gano aikin da kai, su gano wane ne kai. Yau an wayi gari daga cikin ayyukan da kai na alheri ɓangaren tsaro, yau an wayi gari mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya dubo aikin ka, ya ce ka cancanci ka zo ka je jihar Kebbi, domin basiran nan da Allah ya baka da hikimar da Allah ya baka wadda ka ceto ɗaliban nan da aka ɗauke daga jihar Zamfara, ka je jihar Kebbi ka tare, ka ga da ikon Allah da yadda Ubangiji an dawo da su. Kuma wannan kalma, duk wani ɗan Najeriya ko duk wani musulmin kirki wajibi ne ya yi addu'a akan wannan don Allah ya baka nasara, saboda mutum ya ɗauka cewa shi kai ne, in akwai ɗaya shi ciki ya zai ji ga zuciyar shi. Saboda haka ba wani magana adawa ko magana wani abu, kowa ya aje a tama mai girma Minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun addu'a, Allah ya bashi nasara ta wannan assignment da aka tura shi ya je ya yi a jihar Kebbi. Sannan a tama shi addu'a. Matawalle Najeriya yake ma aiki, da gwamna ne jihar Zamfara. Kuma ni abin da yake bani mamaki, shi lokacin mai girma gwamna Matawalle yana gwamna a 2019 zuwa 2003, a lokacin shin ba ministan tsaro? Akwai ministan tsaro ƙaramin minista, akwai ministan tsaro babban minista, amma duk wanda zai buɗe baki, Matawalle dai, Matawalle dai, Matawalle. Shi Matawallen da Allah biye ma al'umma alheri, ya ma al'umma. So yau an waye gari gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu shi ya yi rantsuwa da Ƙur'ani mai girma zai kare rayuka da dukiyar al'umma ta jihar Zamfara. Allah ne shaida, mala'iku ne shaida, kuma kowa ya san, kuma al'umma su ma shaida ne. Saboda haka shi Allah ya ɗora ma wannan nauyi, ba ministan tsaro ba. Ministan tsaro Najeriya yake mu aiki, jiha 36 har da bakwai har da birnin tarayya Abuja su yake mu aiki, ba Zamfara ɗaya yake mu aiki ba. Kuma ga zahiri yanzu ga shi an tura shi Kebbi. Inda gwamna ne na Zamfara ana cewa ta yi Kebbi, ba cewa ta yi Kebbi aiki. Yanzu an tura shi ya tafi jihar Kebbi don ya je ya aiki. Saboda haka mutane suna mancewa a lokacin Matawalle babu yadda za a ji mutum ya ga lahin ministan tsaro. Kuma kahin Matawalle ya yi ministan tsaro a jihar Zamfara, minista nawa aka yi na tsaro? Har soja an yi ministan tsaro. Shin duk mutane sun mance da wannan?
Sojoji.
To duk mutane sun mance da wannan, sai ana ta ganin laihin Matawalle, ana ta ganin laihin Matawalle. Sai Allah ya ɗauke Matawallen ga ya ba shi kujera wadda kowa yana son ya kai gare ta, inda ba shugaban ƙasa kai ba. Sai Allah ya kai shi, sai aka kawo wani aka sanya don mutane su gano kuskuren su. So ina kyautata zaton mutane sun gano kuskuren su, waɗanda suka yi kuskure sun gano kuskuren su. Saboda haka mu muna kira, mu all the APGA 10% na jihar Zamfara, da mu da duk masu yi mana fata alheri, da Allah mai girma minista ka amsa kira, ka yarda da Allah ke yi, kuma na san ka yarda da Allah ke yi. Da Allah ka amsa kira ka hito. Masu ganin cewa ko sai da su za a yi, ko in an ce kai ne za su bari, da Allah sai su bari su ta inda za su, sai su ga hukuncin da Ubangiji zai yi. Ba abu da ya gagari Allah wallahi. Saboda haka ina kira gare ka, ka hito ka ansa kira, tun da kana da gwarazan yaƙi ga sun dawa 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 dawa, kamar yadda na ce irin su MD a Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya Gusau, Kana da ire-iren su da yawa a jihar Zamfara. To ka ansa kira, ka hito, ka tsaya, ka yi da sauran shekara ka 4, ka ci gaba da malalo ayyukan alherin da ka saba a jihar Zamfara. SSA, SA, ka ba da mukami kusan 8,000 da wani abu a jihar Zamfara. Mutane sun amfana, sun ji daɗi. Yanzu na nan suna jiran ka dawo su mai da biki. Waɗanda ma suka yi abubuwan da suke so wancan lokacin sun gano kuskuren su. Ina da tabbaci da ikon Allah da yadda Ubangiji, in ka dawo za su mai da biki. Saboda haka, kamar yadda na ce, Zamfara APC ake yi, kuma su jagora su yi mana duk abin da ya kamata su yi mana a jihar Zamfara. Wallahi in ka duba ka gani, don mutumin da ya tafi nan tsakani da Allah, za ka ga cewa yana cikin ruwan asiri da kwanciyar hankali. Don mi? Don ya huɗa nan tsakani da Allah. Akwai wani bawan Allah a ana ce mashi Alhaji Ahmadu Mai Aya Tsafe, zonal ne namu na jam'iyyar APC. Ya ce, "Mai jama'a," na ce, "Alhaji." Ya ce, "Mai jama'a, ba dai kai huɗu daga tsakaninka da Allah ba?" Na ce, "Wallahi Alhaji, na yi tsakanin da Allah, don har ƙasa na yawo ina kamfen cikin Tsafe." Ya ce, "To da ikon Allah, Allah zai maka mahita." So in ka duba a gani kuma, babu gwamnati a jihar Zamfara, amma Allah ya yi mana ruhin asiri kuma ya mana mafitar. Don haka duk wanda ya ce bai yarda da jagorancin a mai girma Marafan Sokoto ba da mai girma Matawallen Maradun, duk wanda ya ce bai yarda da jagorancin su ba, so ne ina ganin ba APC yake yi ba, kuma ba ita ke mafata alheri ba, kuma ba ita ke son nasarar ta ba 2027 Allah ya kai.